Aure kan Aure, kashi na shida. Da fatan maganan da na ba zai dame ka ba, ko ɗaya sai dai ma ya ƙara min ƙwarin gwiwa. Zan zage damtse ne na ƙwaci soyayyarki da ƙarfin damtse ko da aljihu, ko kuma na ƙwace ta da ƙarfin mulki na. Duk ba abu ne mai wahala ba a wajen mutum mai ƙarfin iko irina. Ta yi murmushin takaici kafin ta ce, "Haka ko? Ashe ma shirme kawai kake a cikin soyayyar taka, tunda baka san me so ba. To bara ka ji in faɗa maka, shi so gaman jini ne ba gaman gambiza ba. Shi so haɗuwar zuciyoyi ne ba wai hasashe ba. Shi so kuɗi ko mulki ko kyau ba su isa su samar da shi ba. Duk so ne ke samar da waɗannan. Don haka kaga kenan yana da kyau ka nemi amincewar zuciyar wacce kake so, shine mafi sauƙi." General kamar yadda ta kira shi, ya yi murmushi, sannan ya sake kishin gida, sannan kuma ya ƙara kishin gida a kujeran da yake ce, "Afnan kenan, ni General ba na yi wa soyayya bauta, kuma ba na yi wa soyayya biyayya, kuma ba na biyayya ga mace. Isa ce kaɗai take ƙwato mini soyayya a gurin kowace irin kalar mace. Don haka a cikin uku sai an yi ɗaya, ko na ƙwaci zuciyarki da ke karan kanki da ƙarfin damtse, ko kuma in ƙwace ta da ƙarfin aljihuna, ko in ƙwace ta da ƙarfin mulkina. Cikin ukun nan dole za a yi ɗaya. To lallai kuwa idan dai ukun nan kaɗai kake takama da su, ba za ka taɓa iya samun soyayya a wajen mace ba, balle ni Afnan da zuciyata ta daɗe da nisa a soyayyar wani wadda ba zai iya gano adadin gudunta ba. Na riga na yi nisa akan son mutum ɗaya. Ɗan autan maza ne, namijin mazaje, wanda daddaɗan kalamai ke fita daga bakinsa wadda ke narkar min da zuciya." Ta miƙe tsaye ta yi murmushi, sannan ta ce, "Yaya Adnan kenan. Idan ya yi murmushi ya yi kyau, idan ya ɗaure fuska ya yi kyau, in yana magana daddaɗan ƙamshi ke fita mai kashe zuciya, in yana tafiya ya yi kyau, idan a zaune yake ma ya yi kyau. Kallonsa ma kaɗai ɗauke min numfashi na yake. Yayana kenan." Tana ida faɗan haka, kyakkyawan murmushi ta yi tamkar yana gabanta. Haushi da takaici suka kama General, zai ke tamkar ta watsa masa garwashin wuta. Da gaske fa yana son yarinyar nan, zuciyar shi ne take sanar da shi. Jin shirun ne yasa ta ce, "To yallaɓai, na yi gaba, Allah ya raka taki gona." Zuciyar Afnan ta riga ta yi tauri, ta zamo tamkar dutse, dutsen ma dutsen daka wadda ko nakiya ba za ta iya fasa ta ba. Ta miƙe, ya miƙe da sauri, zuciyarsa na raɗaɗi, ya ce, "Yarinya, idan dai kuɗi da mulki na aiki, sai kin dawo saman hannuna." Ya sa hannu a aljihunsa ya zaro cek ya ajiye kan tebur, ya juya a zafafe ya wuce. Sojojin da ke tsaron lafiyansa suka rufa masa baya ba tare da ƙara waiwayarsa ba. Ita ma ta wuce ɓangarenta, inda a daidai shashinta suka haɗu da Adnan, sai safa da Marwa yake. Ya haɗa gumi, yana ganin ta ya saurin ƙarisowa ya zaunar da ita. Kallonsa take, jikinsa har rawa yake, ya ce, "Afnan, yanzu ya za a yi, za ki yadda a raba mu? Wallahi ina son ki, na rantse da Allah ba zan iya rayuwa babu ke ba. Idan kika bar ni ban san halin da zan shiga ba." Hannunsa ta kama ta share, hannunta ta sa ta share masa hawayen da ya gangaro masa. Ta rasa ya za ta yi ta fara lallashinsa. Ita kanta zuciyarta ta karye, kuka take son yi. In ta ce za ta yi kukan, babu mai lallashinta. Ita kanta tana buƙatar haka, kukan yake shi ma. Murya a sanye ta ce, "Ya Adnan, ka san ba yadda za a yi na rayu babu kai. Babu wadda zai raba ni da kai, duk rintsi ina tare da kai. Duk da na san kana cikin tsoro, domin shi so kamar tsuntsu yake, yakan iya tashi daga wannan bishiyar ya koma wancan. Ina so ka sa a ranka sanda nake maka bishiya ɗaya gare shi a cikin jeji, jejin ma wanda idan aka tashi daga kanshi sai dai ya faɗo ƙasa, wadda hakan na nufin gawar rayuwata kenan ƙarshenta. Ni da kai duk rintsi ina tare da kai, sai dai in kai ka juya min baya." Ya ce, "Ki daina faɗan haka Afnan, ni da ke sai dai mutuwa, ko mutuwar kika yi to na tabbata sai dai na aure zuciyarki." Murmushi ta yi ganin santa na neman zautar da shi. Tare suka wuni suna hira mai daɗi. Misalin 10 na dare, Aliyu na zaune a shashinsa da farin gilashi yana bincike. Hajiya na fita shigo tana sanye da kayan ƙasaita. Sai da ya kammala abin da yake juyo ya kalle ta. Murmushi ta yi masa, ya miƙe ya ƙariso inda take. "Ya dai Hajiya Nafi, na ga bakinki da magana a ciki." Murmushi ta yi kafin ta ce, "Maganganu." Ce, "To shikenan, fesa mini. Ni da ‘yarka ce Afnan, ɗazu an na kawo maka sarki baka nan. General Abdullah ne, kuma mun ajiye magana da shi.
Akan zai zo ya ganka domin ya turo magabatansa. Ya haɗa ya ce, "Ban fahimce ki ba, wato kina nufi ƙaton banza kika kamin har cikin gida ba tare da izini na ba? Lallai kan kin cika mara hankali." Ya nuna ta da ɗan yatsa ya ce, "To bara ki ji, ya dai wace na riga na mata miji, babu wanda ya isa ya sauya wannan maganan, kin gane?" Tsulum ta miƙe ta bugi cinya ta ce, "Ƙarya kake Aliyu, a wannan karo ƙaryarka ta ci ƙarya, ka ci ƙarya ka kwana da yunwa. In dai ina numfashi ‘'yata ba za ta auri matsiyaci ba, don haka tun wuri ka gyara, ba zan bari ba, ka gyara bazarka, in kuwa ka ƙi ta tsinke." Yanda take batun nan ne abin sai ya ɗaure masa kai da ya ce, "Lallai baki da kunya Nafisa, tunda ni za ki kalla, ki dubi tsabar idona ki ce mini na yi miki ƙarya. Ke ce kike ƙarya, to mu zuba ni da ke shege ka fasa." Murmushi kawai ta yi tare da girgiza kai ta ce, "Aliyu, baka san wace ce Nafi ba, gani na kawai kake, na rantse da Allah hatsabibanci na ya wuce inda kake tunani. Zan iya yin komai akan wannan lamari, shi yasa ma nake shawartar ka akan abin da na ce dan kawai a zauna lafiya." Ta girgiza kai ta ce, "Aliyu, baka san yaro ba ne, sai ka tsinci kanka a hannun manya zaka tabbatar da kai ɗin yaro ne, shirmenka kawai kake." Shirmenta da yanzu ya daina bashi mamaki sai takaici, don haka cikin tsawa ce, "Get out." Ya yi magana a harzuƙe, hakan ya tilasta mata ficewa, yayin da zuciyarta har ya fara tausaya mata na bala'in da ta shirya wa Aliyu mijin nan nata. Da shi da wadda yake ƙoƙarin ba wa ɗiyar tata, ita kanta Afnan ɗin yanzu ba ta jin ɗigon tausayi balle imani a zuciyarta. Misalin 11 na rana Adnan ya ɗauki Afnan don kai ta makaranta. Tana da lecture ƙarfe 1 na rana. Bayan ya ajiye ta ne ya ja motar. Sannu a hankali yake tafiya yana sauraron karatun Alƙur'ani. Bai ankara ba ya ji an buɗe motar an shigo, ya juya don ganin abin da ke faruwa. Gabansa ya mummunan faɗuwa, mutane ne sanye da baƙaƙen kaya, fiskansu a rufe, baka ganin komai na jikinsu daga idonsu sai hannunsu, kowa riƙe da bindiga. Zufa ne ya soma karyo masa. Cikin murya mara daɗin sauraro ɗaya daga cikinsu ya ce, Za ka iya fansar da ranka idan har ka bi abin za ka iya fansar ranka idan ka bi abin da muka umarce ka, don haka duk inda muka ce ka bi nan za ka bi. Kana kuskure kuwa za mu ɗauke ka Yasin da wannan bindigar, umarni aka bamu, don haka ya rage naka. Jikinsa ya yi sanyi, ya riga ya fidda rai da rayuwa, don haka duk inda suka nuna masa haka yake bi har suka shige daji. To fa jama'a kenan, rayuwa sai a hankali. Me kuke tunani zai faru kenan? Waye kuma ya sa aka sace shi? Aka sace Adnan, Nafi ko General ko kuma Suri uwar Sadi saboda ya ƙi sauraron ‘yarta? Kai anya ba shajini za a kai wa shi ba kuwa? Sai ku tanka Aure Kan Aure kenan, ga mu a cikin kashi na shida, don haka mu je zuwa. To alhamdulillah, barkanmu da dawowa cikin labarin Aure Kan Aure kashi na shida. Tafiya mai nisa suka yi da shi kafin su isa wani tangamaimen gate. Ɗaya daga cikinsu ne ya saurin fitowa ya zagayo ya nufo inda yake, ya nufi ciki, ɗaya ya nufi ciki. Ƙaton gida ne na gaske. Ta cikin wani falo suka ratsa, tafiya mai nisa suka yi wadda yake cike da daular duniya, sannan suka isa wani ɗaki na daban wadda ke ɗauke da kujeru tare da babban tebur a tsakiyarsa. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Za ka iya zama a nan sai sanda Hajiya ta ƙaraso domin ku yi magana da ita. Kar ka damu, babu mai cutar da kai tunda ka bi sharaɗinmu." Nan suka juya suka fice game da kulle ƙofar ta baya. Adnan ya durƙusa a wajen cikin tsananin tsoro, lallai ashe cikin tashin hankali yake ba kaɗan ba mara misaltuwa. Me dalilin kawo shi nan? Me manufar yin hakan? Sannan suwa suka kawo shi nan? Tambayoyin da ba shi da amsar su kenan a har ƙarfe 4 na yamma ta yi. Tana ta kiran wayar Adnan, babu shi babu dalilinsa. Tsawon minti 30 kenan tana zaman jiransa, amma da alamar ba zai zo ba. To wa za ta ce ya rage mata hanya? Daman Sadi ce kuma ta kammala karatunta, dama kuma sun dan samu saɓani, zumuncin nasu ya ja baya. Don haka ta ciro wayarta ta kira direbanta wadda ta hutar da shi saboda dawowar Adnan. Ta ce masa maza maza ko me yake ya bari ya zo ya ɗauke ta a school. Ya ce, "An gama, ranki shi daɗe." Ai bai fi minti 30 ba ya zo ya ɗauke ta. Lokacin da suka zo cike da alhinin abin da Adnan ya hana shi zuwa ɗaukar ta take, gashi tana kiran wayarsa sai dai ta yi ta ringin har ta ɗauke ba a ɗagawa. Ko lafiya? Abin da take tambayar kanta kenan.
Zuciyarta bata ƙara tsinkewa ba sai da ta ga har an yi sallar isha'i bai dawo ba. Har lokacin tana kiran wayarsa ba a ɗagawa. Nan ta kira abbanta ta sanar da shi, don haka ya ce gashi nan isowa. Inda ya zo har yanzu Adnan babu shi, tunda ya durƙusa a wajen ya fi awa guda kafin ya tashi. Lokacin sallah ya yi, cike da tsoro a fuskansa. Hakan bai hana shi nufan toilet ya ɗauro alwala ya zo ya sallah ba. Bayan ya idar ne ya duƙufa karanto addu'o'in neman tsari har aka yi sallar magariba da isha'i. Yana nan a wurin, hankalin shi ya tashi a wannan lokaci, don haka hanyar tsira kaɗai yake nema. Wayarsa na cikin mota a caji ya saka ta. Yana tunanin ne, cikin tunanin ne ya ji an turo ƙyauren ƙofar ɗin, ya yi saurin ɗagowa don ganin mai shigowa. Hajiya Surayya ce, tana cikin kyakkyawan shiga. Kallon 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 suke a tsakanin su, cike da tsananin mamaki yake kallon ta. Ta nemi ɗaya daga kujerun ɗakin ta zauna, ta ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya tana kaɗawa. Cike da murmushi ta yi masa nuni da alamun ya zauna. "Zauna mana Adnan, ka ja ka tsaya tamkar mai shirin kokuwa. Bismillah, zauna." Babu musu ya zauna game da faɗin, "Me dalilin ki na kawo ni nan, Hajiya?" Murmushi ta yi kafin ta ce, "Kana mamaki ko Adnan? To wannan kaɗan daga cikin aikina, domin na wuce haka. Me yasa na kira wayanka ka ƙi zuwa? Daga baya ma sai ka kashe wayarka baka ɗagawa, saboda babu wata alaƙar da za ta kawo ni gidanki, sannan baki da kyakkyawan dalili na nema na. Ko da yake, ko ma yaya kace haka ne Adnan, ni dai da ka ganni nan ina da kyakkyawan dalili na na neman ka, domin kuwa ‘'yata Sadiya tana cikin wani matsanancin hali duk saboda kai. Ka taimaka Adnan, bana son na rasa ta, ita kaɗai na mallaka. Idan har ka yi mini haka, ka gama min komai a rayuwata, kuma na maka alkawari zan azurta ka da dukiya mai tarin yawa har in saka a harkan siyasa, kai ma a dama da kai. Zan tsaya maka har sai na ga ka zama wani abu a rayuwa. Bukata ta kawai ka amince da auren ‘'yata kawai, shi kenan." Takaici da mamaki ne suka rufe shi lokaci guda. "To ai ni ba zan iya auren rashin yanci ba Hajiya. Na san kaina da abin da nake so, don haka ban taɓa jin ina son ‘'yarki Sadi ba, sai dai ko ki tallata ta a gaba, domin na san akwai masu so fiye da yadda zuciyata take so." Hajiya Suri ta miƙe tsaye cike da takaici, ta nuna shi da yatsa ta ce, "Ka taka a hankali Adnan, yanzu rayuwarka a hannuna take, zan juya ta yadda nake so. Wannan kaɗai ya ishe ka ishara yadda na sa aka kawo ka nan. Hakan kaɗai zai iya sa maka, zan iya sawa a batar da kai. Zan iya yin komai saboda rayuwar ‘'yata. Na baka nan da sati 2 kai shawara." Tana rufe bakinta ta yi waje, sannan ƙattun nan suka shigo suka ce za ka iya tafiya. Abinda suka ce da shi kenan. Da hanzari ya zura takalminsa ya fice daga gidan, jikinsa na rawa ya faɗa mota ya fice daga gidan. Gudu yake tamkar wadda yake tsoron kar su sake kama shi. A can gidan su Afnan kuwa, Aliyu na dawowa kai tsaye shashin shi ya nufa, inda Hajiya Nafi tana nan. Ya zauna akan two-seater inda kofi na hannunta da alamun tea take sha. Wani fim take kallo a tashar MBC Action. Ko sallama babu ya faɗo ɗaki, idanu a waje take kallon sa, bakinta na rawa ta ce, "Lafiya dai ka shigo min babu ko sallama?" Ya nuna ta da ɗan yatsa, muryarsa na rawa a kausashe ya ce, "Ki saurare ni Nafisa, kina nufin hanyar da kika bullo ita ce za ta bulle da ke? To ki saurare ni da kyau ki ji, na rantse da tsarkin mulkin Allah sai na aurar da Afnan ga Adnan idan har ina da numfashi a doron ƙasa. Don haka a duk inda kika sa aka kai Adnan, ki gaggawar fito da shi cikin mintuna kaɗan, in ba haka ba kuma." Ya murza 'yan yatsun hannunsa suka yi ƙara, ya juya ya fice. Ta bi shi da kallo ta ja wani dogon tsaki. Yana fitowa ya nufi shashin Afnan, ya ganta a tsaye, zama ya gagare ta. Ƙarfe 9 da wani abu na dare, babu Adnan, babu labarinsa. Hawaye ne ke zarya a fuskar nan nata, tana tunanin wani hali yake ciki yanzu. Oho. Aliyu ne ya shigo falo ya zaunar da ita yana lallashin ta, "Ki yi haƙuri, insha Allahu duk inda ya shiga za a gan shi yanzu. Na kira DPO yanzu na masa bayani." Hawayen da ke zuba a fuskanta bai daina kwarara ba, ta ce, "Daddy, shikenan." Shigowar Adnan ne yasa bata ƙarasa zancenta ba. Ta miƙe da sauri ta je ta riƙo shi, za ta yi magana kawai sai ta sake shi tana kallon shi. Bai ce mata ƙala bai wuce wajen Aliyu ya gaida shi, bai amsa ba sai da ya jefo masa tambaya, "Ina ka shiga? Afnan ta ce tun kafin sallan azahar ka ajiye ta a makaranta, daga nan bata ƙara jin ɗuriyar ka ba. In ta kira wayar ka baka ɗauka ba, baka cikin lafiya. Ina ka je?" "Abba, wayata ce ta ɓata a lokacin da na je gidan abokina Sadiq domin dubo shi, bai da lafiya. Na zauna ina kula da shi sai da ƙaninsa ya shigo daga Katsina, saboda babu kowa a gidan. Amma dai baka kyauta ba, ai da sai ka ari ko wayar abokin naka ne ka kira ka mana bayani, ka san dole za mu neme ka." Ya Dubi yadda ka tayar mana da hankali. Kai haƙuri Abba, ba za a ƙara ba. Shikenan, gobe zan tafi Musawa domin tsaida ranar aurenku. Idan kana da saƙo sai ka baya. Ya ce, babu komai, Allah kai ka lafiya. Babu wani lokaci za a ba lokaci bikin zai ja ba, don haka ka same ni a falo na don baka takardun gidan da na kammala muku Nasarawa. Ka je ka duba ginin ɗin, idan ya inda gyare-gyaren da za a yi masa sai a yi. Akwai motocin da za a turo min daga Amurka zuwa sabon kamfani na, sai ku je ku dubi wadda kuke buƙata ɗaya da kai da Afnan. Godiya suka yi suka suna hanyar ficewa. Da sauri Adnan ya tashi ya dawo gefen Afnan ya zauna. Ta juya masa baya, alamun fushi take da shi. Ya dafe kai ya ce, "My Afnan, kar mu yi haka da ke, ki fahimce ni. In kika juya min baya, ina kike tunani zan je in samu sanyi? Haba Afnan, wani wuni guda ne fa wani na yi a waje. Aikin taimako na fa, babu yadda na iya ne, amma na yi missing ɗinki. Idanuwa na sun ƙagu da su ga kyakkyawan fuskar ki. Please matata, ki juyo ki kalle ni domin gajiyar ta tafi." Bata juyo ba, haka yasa ya saurin komowa gaban ta, ya riko hannunta tare da cewar, "I mean haƙuri my love." Yadda ya magana kamar ƙaramin yaro ne, abin ya bata dariya, don haka zuciyarta ta yi sanyi tun da ya shawo kan abarsa rabin ransa. "Bari na je kiran Daddy na dawo, ki haɗo min abinci da tikin ji." Kai kaɗai ta gyaɗa masa ya fice. Washe gari da safe misalin 9 da wani abu ya nufi gidan su Nafi. A falo ya samu Hajiya Asiya a zaune, sanye ne da farin gilashi, tana karanta jarida. Kujera ya samu ya zauna. Ta dube shi, fuskanta ɗauke da murmushi, ta ce, "Aliyu mazan fama, kwana biyu kai mana yaji." Wani guntun murmushi ya inda ya zube ya gaishe ta, ta amsa. Hira suka yi, sannan ya shigar da maganar na fitin da suka yi aure shekara 19 bai taɓa kawo ƙaranta ba sai yau da ya zama na dole. "Hajiya, maganar Nafi ne a can gida, sun yanke shawarar haɗa Afnan da Adnan, amma ina tunkaranta da maganan ya zamo abin tashin hankali. Ita ba za ‘yarta ba za ta auri talaka ba, tunda dai Janar Abdallah ya ce yana son ta, wai shi za ta ba ma, kuma Janar ba mutumin arziki ba ne, ko mutanen da ke ƙarƙashinsa ma kuka suke da shi. Yarinyar ta ce ba ta son su, shi yasa na ce bara na zo in sanar da ke, ki mata magana. Tana jin maganar ki. Nafi tana da matsala, dan dai kawai dai zaman aure ne shi yasa ta ce, na san da haka Aliyu, haƙuri kawai kake da Nafi, ba ta da kirki, banda ɗiban albarka a ce matsayinka na mijinta har za ka sa doka ta ɓingire. Bai kamata a ce mata tana yawan mijinta ko da musu ba, balle ya sa doka ta karya, ko da kuwa a ranta bai mata ba. Ita dai ‘yar taka a ƙarƙashin ikonka suke, da ita da ‘yar taka duka ikonka ne Aliyu. Kana da daman da za ka yanke duk hukuncin da ka ga yayi maka. Don haka in ka janye auren Afnan da Adnan, wannan ɗinka ne kai, ko da ma bayan raina ne, ban yafe ba ka janye. Na kasance na ji daɗin haka. Namiji ne kai, ka je ka gindaya sharaɗi a gidanka, in ta ƙetare ka yanke hukuncin da ya fi dacewa da kai a kanta, babu wanda zai zarge ka. Zan kira ta yanzu ba sai an jima ba, ka je ka ƙara haƙuri." "Babu komai, na gode Hajiya." Ya miƙe ya fita tana sa masa albarka. Yana fita Hajiya Asiya ta kira Nafi a waya, tana ɗauka ta yi mata tatas, ta ja mata kunne sosai. Abin da ya mata ciwo kenan matuƙa. Tana ji a sama da ƙasa za su haɗu, wai tana ji in sama da ƙasa za su haɗu sai ta aurar da Afnan ga Janar. Don haka ƙawarta ta kira Hajiya Suri. Ta yi sa'a ko tana zaman jiran nata ne, don haka ko minti 20 ba ta yi ba ta isa gidanta cike da ƙaguwa. Kafin na fita ta rubi ƙawarta da ɗan bata tarbe ta da ko ɗan ruwan sha ba, ta fara zayyana mata abin da ke faruwa game da halin da Aliyu ke son ya yi ma Afnan da Adnan. Ta ce, "Na rasa mafita wallahi, iyaka ɗan iskan yaron nan ne gaba ɗaya, sai na ga bayansa. Abin ya ci tura, na ba mashi jini shi yaƙi, ya fi sau 10 yaƙi karɓansa, na rasa mai dalili. So nake na ga bayan yaron na. Hajiya Suri, duk rintsi ko zan rabu da Aliyu sai na aurar da Afnan ga Janar." Suri ta ce, "Haka nake so ƙawata, amma ba wai a ce ki liƙe ma wani zarababben aure ba, yana ta wahalar da ke, sai ka ce shine autan maza. Ki dubi yadda aka mai da ke fa, yadda kike a cikin mu sai ka ce duk kin girme mu, ma'ana koyaushe kina gudundune cikin tafka tafkan kaya, sai ka ce wata matar malam. Fita ma wannan sai sati biyu baki leƙa waje, kun sai ki sati 2 baki fita ba. Haba, escort ɗinki suna ta cin kuɗinki a banza duk ƙarshen wata, shi ko yana nan yana holewarsa, ya zube ki a cikin gida, baki da wani ‘yancin kanki sai abin da ya tsara miki, sai ka ce shi ya miki Dakon cikinta wata 9 ya miki naƙuda. Wallahi ina mai baki shawara a wannan karo, kar ki bari ya yi galaba a kanki, kar ki bari ya ga bayanki, ke dai ki ga bayansa. Na fita ce, ta wace hanya kenan? Ba ni da wadda zai goya min baya, hatta momi ta kira ni ta min tatas, ta ina zan bullo? Ta ce, me zai sa ba za ki kawar da duk wadda zai kawo miki cikas ba? Ta ce, ta yaya kenan Suri? Sai fa kin rintsa idanunki. Shikenan, ki rintsa idanunki, ki cire ɗan sauran ragowar imanin da yake ranki. Na tabbata idan Janar ya aure Afnan, za ki zama wata tauraruwa a idon duniya. Cikin yanayin tsoro na fita ce, to ta wace hanya? Oho, ni ma ban sani ba. Mu haɗu kawai maybe an jima idan na samu time domin jin yadda za ta kasance. Shikenan. Na fita ce, ta ya kenan Suri? Gyara zamanta ta yi sannan ta ce, idan kina son kina ƙarƙashin ikon Aliyu, baƙin ciki ba zai bar shi barki ba, don haka ki shafa wa idanunki toka a wannan karo, ki bijirewa buƙatarsa, ki tayar masa da hankali, ki birkita masa ƙwaƙwalwa da tunani. Ni na gaya miki da kansa zai dawo ya yi saduda a biki gwiwa bibbiyu, kuma kar ki kuskura ki saurare shi, ki ci gaba da harkokinki kawai, ki manta da ma muna da iyaye, kin manta muna da iyayen ƙarya ne. Momi ta riga ta ƙi goya miki baya, to ki sanar wa Janar ya turo iyayensa, ni da kaina zan sa a sama wa Afnan waliyai tare da masu ɗaura aure, a ɗaura musu aure. Kin ga kawai ki ba wa ‘yarki wadda kike so, tun da dai babu wanda ya miki naƙudar da ke kika sha wahalar da ke kaɗai. Ana ɗaura auren nan na tabbata da kansu za su dawo su bi ki, domin na san ai dai ba za su mata aure kan aure ba. Na fita ce, lallai na yarda da shawaran ki ƙawata, amma da na fara tunanin yadda zan maida wa Janar da maƙudan kuɗaɗensa da ya turo min tare da kyautar katafaren kamfanin da ya mini. Ta ce, kin ji fa ƙawata, amma yarinya tana neman jawo mana tsiya. Suri ta ce, to in ma kika tsaya sanya, to lallai ke kika so. Ta ce, a'a, ai ban ga ta zama ba, yanzu zan kira sa na ce ya turo iyayensa a satin nan, ki gama tsara mana komai da yadda komai zai kasance. An gama. Yamma Likis Adnan ya dawo daga aiki, ya duba bai ga a nan Afnan ba, ya wuce ɓangaren Baba Hauwa. A nan ya same ta suna hira, inda ya zauna yana faɗan, ya gajiya da yawa Baba Hauwa har suka gama komai. Ba ki rage burabiskon nan da kika yi ba ne? Ta ce, babu, sai dai dambun masara da wata ƙawata ta kamin yanzu. Akwai ragowarsa dama Afnan na rage ma. Ya miƙe yana faɗan, lallai kam Baba Hauwa wasa ma kike, yar taki da ko sannu da zuwa ba ta iya yi wa mai gidan nata ba. Ni dai ki faɗa mata bugu nake, domin kuwa yarinyar nan ta sani tuntuni ma. Baba Hauwa ta ce, ai kuwa babu wannan maganar, yarinyar da tun tana kicin tana maka hidima, shine yanzu ka dawo wai ka zo kana wani maganan ka babu godiya, ballantana har ta kawo maka girkin da ta yi maka. Ya ce, ni na ƙoshi Baba Hauwa, bari kawai ne ta ci, ni dai na ƙoshi, dambun nan nake buƙata. Takaici ne ya kulewa Afnan a wuya. Ta ce, wato abincin da ta ɓata lokaci tun rana take masa ne don ta san shi ya fi so, shine zai gule ta a gaban Baba Hauwa ko? Ta ce, ai na san lagonsa. Ta miƙe da sauri ta warce kwanon da yake niyyar ko surewan ɗin. Cike da batsewa ya kalle ta. To kawo malama. Ta yi shiru. Ba za ki ban ba? Allah na kwaso yunwa a ofis, don Allah ki bani. Ganin ba ta da niyyar bashi ne yasa ya wuce kwanon ɗin. Me zai gani? Wayan babu komai a ciki. Ya dubi Babu Hauwa ta ce, au na manta, ashe ta cinye. Ya so ƙiya ya ce, dama ba zan ci ba, tsokanar ki nake, kawo min abin da kika girka min. Zaro ido ta yi, wa lallai ma wasa kake. Ya marerece tare da faɗan, haba ƙanwata, ai na san ba za ki bar yayanki da yunwa ba, ya wuni da yunwa a bar shi da yunwa, shi yasa kike burge ni. Tambayi ma babu Hauwa ki ji, in ba girkin ki na ci ba babu girkin da ke min daɗi ko ɗanɗano a baki. Kar ka ci kai ta ce, za ka yi ka gama, in ka gama ka ga tafiyata. Da gudu ya bi ta, ta shige falonta ta ɓuya a bayan ƙyaure. Ya yi ta dube-dube bai ganta ba, can ya hango kafar ta, ya zo yana yaye labulenta ta daka ƙara, ya ƙariso wajenta tare da faɗin, sorry my love, yunwa nake ji kuma mutu kar na mutu da yunwa. Da sauri ta ce, to shikenan, tsaya na kawo maka. Ta fice daidai bakin ƙofa ta ci karo da mominta da Hajiya Nafi. Gabanta ne mummunan faɗuwa, ta bambanke.
Muryar ta na rawa ta fara faɗin, "Sannu momsi, da ƙafafunki ai da ko aikowa kika yi sai in zo da kaina." Ta ce, "Ke da baki zuwa, ai gashi nan tunda baki zo ba ne na zo. Muna cikin gida guda amma sai in wuni ban saki a ido ba. Tunda kika ga ina miki faɗa ki rabu da wannan ɗan iskan matsiyacin yaron saboda ba shi da komai, me ma ya mallaka da har zai iya riƙe ki? Ba na son yaron nan Afnan, ban na ƙaunar ganin shi. Tun yana yaronsa ba yaron kirki ba ne." Afnan ta lura Adnan na jin maganar su, ta ji wani irin yanayi, ta riƙo hannun mominta ta ce, "Momi, mu je mana, dama wajen ki zane, na ki tafiyar ɗin bakar munafuka. Yanzu haka yana ɗakin ki ko? Faɗa mini abin da yake baki da kike wannan mammakalewa kike makale masa." Zumburo baki ta yi, "Haba momi, dan Allah ki daina haka man." Ta ja hannunta suka wuce, zuciyarta sai rawa take. Da ƙyar ta samu ta ja ta suka bar wajen ɗin. Sun isa ɓangaren momin nata. Da ƙyar ta samu ta kubuce, tana ta hanzarin shiga kicin domin haɗo masa abin da ta ɗauko. Ta wuce falo, bayan ta ajiye ne kawai ta nufi nasa falon ɗin, nan ma baya nan, don haka ta nufi falon Baba Hauwa, nan ma baya nan. Jikinta a sanye ta dawo falon ta. Duk duniya ta mata zafi, yanzu ta ya za a yi ta ɓullo ma wannan al'amari? Ɗaukan wayanta ta yi ta kira shi, har ya tsinke bai ɗauka ba. Dole dai ta sa wa zuciyarta sa'ida, sai dai wunin wannan ranar haka ta yi shi babu walwala. Bayan ta yi sallar magariba da isha'i ne ta zo falo inda take nan tsakanin falonta da nashi ta zauna. Burinta kawai ta ga ta inda zai bullo, amma minti 30 ta ɗauka bata ga shi, bata gan shi ba, babu dalilinsa ba alamunsa. Da ta gaji ta miƙe ta yi shashin Babu Hauwa, a can suka ci gaba da hira. Rabin hankalinta na kan Adnan. 9 daidai bacci ya soma cin ƙarfinta. Da haka ta miƙe ta nufi ɗakinsa inda har yanzu a rufe yake. Zuciyarta a dagule ta nufi ɗakinta inda ta je ta cire kayan jikinta ta faɗa toilet ta watsa ruwa. Rigar baccinta kawai ta saka ta haye saman gadonta. Sai dai kuwa baccin ya ƙi zuwa kwata-kwata, gani take tamkar Adnan zai zo gare ta. Har ƙarfe 11 shiru, bata san lokacin da bacci ya ɗauke ta ba. Tsawon lokaci ta ji tamkar tsayuwar mutum a kanta. Ta buɗe idonta, ba mafarki take ba, Adnan ne a tsaye a kanta. Ta yunƙura da sauri tana kallon su, jikinsa a mace ya zauna a bakin gado. Lallai ba mafarki take ba, Adnan ne, daga shi sai gajeren wando da singileti. Ta mai da kanta ƙasa, ta kalli agogon ɗakinta, ta ga ƙarfe 2 da wasu 'yan mintuna. Ta ce a ranta, "Lafiya?" Ya riƙo hannunta ya ce, "Afnan, yanzu mominki ta kira ni, wai baki da lafiya. Rai a hannun Allah na zo. Na kiɗime na zo, ban san lokacin da na iso nan ba, amma kuma na ganki a kwance kina bacci. Afnan, ina da yaƙinin ba mafarki ne ba, wai kam ko haukacewa ne ne?" Tambayar da babu amsar ta kenan a gare su. Kuru ta yi masa da idanu daidai lokacin da mominta ta shigo ɗakin ita da abban nasu, suka mai da kallon su kansu. Momi ta ce, "Yau dai ka ga abin da idanuna suke, abin da idanunka nake, abin da na sha faɗa maka, idanuna suna gani, ina faɗa ba ka yarda. Ba gaskiya ba ne, yanzu gashi ka gani, idanunka sun gane maka." Abban su bai ce komai ba, wani shashi na zuciyar shi na nazari. Momsi ta yi kan Adnan da duka tana ihu, "Wayyo Allah na, bani na lalace, ɗan iska ya ɓata mai rayuwar yarinya. Allah ya isa tsakanina da kai, kuma wallahi sai mun yi shari'a da kai." Mamaki da firgici ne ya hana Adnan ko da ƙwaƙƙwaran motsi, ballantana ya kare kansa daga dukan da take masa da kuma sharrin da ta yi masa. Afnan ne ta yi saurin saukowa daga gadon, ta riƙe mominta ta ce, "Ki bari don Allah momi, kar ki tara mana jama'a." Yatsu biyar ta cire cikin tafin hannunta ta ɗauke ta da mari. Afnan ta riƙe ƙuncinta lokacin da hawaye suka zubo mata, suka ziyarci ƙuncinta. Lokacin ta koma kan Adnan da duka ta ko'ina. Abba kuwa ya tako gaban ta ya riƙe ta, juya tana kallonsa, idanunta na zub da ƙwalla. Cikin kuka ta ce, "Abba, ka sake ni. Abban Afnan, wallahi zan ga bayan yaron nan, sai mun ɓata, zai ɓata min sunan gida, ya keta ma yarinya ta haddiya cikin gida." Ta ƙara fashewa da kuka. Ku ji munafuka ba. Aliyu ya ce, "Ya isa haka. Na fi shirin fim ɗin Nafisa, shirin fim ɗin ya isa haka. Aikin yi ƙoƙari kuwa." Ya kamo Adnan da yake doke ya ja shi ya bar ta a tsaye a wurin. Ta bi su da kallo kawai, kallo ne mai cike da tsana. Lokaci guda ta dawo da kallon ta kan Afnan ta ce, "Lallai ko yayi kyau Afnan, za ki ɗebo ruwan dafa kanki. Na rantse da Allah sai na ga bayan ku, ba dai ku ga bayana ba. Duk rintsi komai wuya kuwa, ko zan yi yawo tsirara sai na wargaza wannan shirin naku na auren ku, sai in gani."
Yadda za a yaron nan ya aure ki, da ya aure ki gwara in rasa ku gaba ɗaya. Samun duniya ta ya fiye min komai a rayuwa. Daga yau zan cire ki matsayin ‘yata, zan manta da tausayin da nake ji naki, zan aiwatar miki da irin rayuwar da kika zaɓa wa kanki. Ko da hakan na nufin rasa ki ne da ke da uban naki, na rantse da Allah zan yi duk abin da na daɗe ina zulumin yi a baya in kika bijire wa umarnina. To fa, me wannan abin da za ta aikatan kenan? Shi kenan. Duka duka a nan zan huta, sai a yi mini haƙuri da uzuri, mu je zuwa littafi na gaba wadda shi ma tare suke domin jin yadda za ta kasance. Aure kan Aure kenan, wadda ya samu karantowa daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi.